Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na 34. Ya ce, sai yanzu Ubangiji ya turo ki. Ta yi murmushi ta ce, ta ya za ka auri bazawara kana saurayi? Ya ce, ke ce wacce nake so kuma sunna zan yi. Ta ce, shi kenan ka bani lokaci zan yi tunani, ka ji? Ya ce, sai gobe zan dawo in ji abin da kika yanke. Kina gidanku ne? Ta girgiza kai ya ce, shi kenan ki yi tunani mai kyau, don ni a shirye nake. Ta ce, haba zuwa ɗaya ba mu fuskanci juna ba. Ya ce, duk za mu yi bayan bikinmu. Ta ce, gaggawa daga shaiɗan take. Ya ce, haka ne, ai ina jin tsoron alhazan Arewa. Ta yi murmushi ta ce, zan shiga ciki. A falo Hajiya ta ce, Faruk mutumin kirki ne ga addini, da za ki aure shi da kin yi wa Moha gata. Ta yi murmushi ta ce, Hajiya ba na jin zan sake aure. Mijina ya bambanta da kowa, ina gudun rayuwata. Ta ce, dole ne aure, amma ki taimake ni, ki so Faruk. Banda tafiya Ingila kuma ba za mu dawo yanzu ba, sai in ya samu hutu, da ba don haka ba da Kano zan je don mu yi magana da iyayenki. Hajiya Marka suna zaune suna hira ita da mai gidanta suna zaune suna hira duk akan Widiyan. Saboda masoya sai ɓarkowa suke alhazawa da 'yan boko amma sam ta kasa tsaida gwani. Hajiya Marka ta ce, Alhaji kai za ka kawo ƙarshen abin domin zaman gidan nata ya isa haka. Tunda akwai masoya in babu sai a haƙura. Ya ce, ba na son matsa mata domin tana da 'yancin zaɓar miji. Ko tana budurwa ban yi mata dole ba bare yanzu. Ta ce haka ne, amma rawar kanta da yanayin rayuwarta tana gidanta zai fi min kwanciyar hankali. Ya ce addu'a ita ce gaba. Ta ce ina yi, ai na ga ma jibi za ta dawo. Ya ce Allah sarki, ni tausayinta nake ji. A falo yake zaune suna hira da Izzatu ta ci kwalliya. Ya ce iya yau shekarar aurenmu nawa? Ta ce 6. Ya ce ashe kina shiryawa. Ta ce yaushe ne za mu Kaltungo? Ya ce na fi son sai ana gobe naɗin sarauta. Da yake mahaifinta aka yi wa sarautar garin Kaltungo. Ta ce to duk yacce kai. A lokacin Baraka ya nokin ya ce sannu da zuwa. Abokina ya ce yau zan ba ku mamaki. Shirya mu fita. Izzatu ta ce a'a ni fa ba za a koya wa mijina yawon dare ba. Muna hirar mu. Ya ce har ke za mu fita. Ta ce ka ji ka. Ina za ka kai mu? Ya ce siyar da ku zan yi. Mustapha ya ce ai kuɗinmu ba zai ciwu a wurinka ba. Mustapha ya ce ɗauko mayafi mu je. Ya ɗauki jaririyar ya ce maɗina suka fice zuwa mota, kowa ya ɗauki tasa suna bin sa har zuwa Shagalinku Restaurant. Ya ce a'a me za mu yi a Shagalinku? Ya ce shagalinku za ku yi. Suka fita zuwa sama wani ƙaton hall ne ya haɗu matuƙa. Duk iyayensu da manyan abokansu Mustapha ya rinƙa murmushi aka nuna musu wurin zama. Shi kam mamakin walimar me aka shirya. Sai da ya ji an yi bayanin dalilin walimar sannan ya fahimci ashe domin su aka shirya walimar. Saboda an shirya walimar ne don taya su murnar cikansu shekaru 6 da aure. Mustapha Izzatu Alfashi ya rinƙa ba da labarin soyayyarsu. Dadi ya taso ya yi bayani da nasiha mai ratsa zuciya, tare da ba su shawarwari na ƙwarai. Ƙarshe ya ce shi fa Mustapha domin ɗana ne da ana cewa ɗan waye. Mustapha jinin Malam Bala ne amma ɗan Abdulmajid ne. Aka yi tafi an ci an sha sun amshi kyaututtuka ba ƙaramin daɗi Mustapha ya ji ba. Yana ƙaunar Barak domin da bai san shi ba haka zai tashi cikin tsanar Momi. Alfa shi ne aminin ƙwarai. Abokansa kaf ɗinsu sun ji daɗi don yanzu kowa ya gabansa hidima ta yi musu yawa. Momi ita ma ta ba su kyauta, ma kuwa ita ta rufe taron da addu'a. Ma da kanta ta kai wa Widiyan ziyara don ta daɗe rabonta da ita. Ta ce na yi zaton zan gan ki wurin liyafar cin abincin dare. Ta ce babu lokaci ne. Ma ta ce ki faɗa min gaskiya me ke tsakaninki da Mustapha? Ta ce babu komai. Ya ce kina son sa shi ma yana son ki, kuke yaudarar juna. Ta sunkuyar da kai ta ce ma ki bar maganar aure a tsakanina da shi. Lokaci ya ƙure kuma ina da wanda zan aura. Faruk ƙarya ne ma Wisal ta faɗa dukkaninsu suna son juna. To mai saurare dama dai littafi ya riga ya zo ƙarshe. Ya riga ya zo ƙarshe amma dai ba mu ji inda mijin Widiyan ya mutu ba. To littafin ne na da. Na bincika na bincika ban samu ba. Sannan ba za mu ga auren Widiyan ba saboda duk na bincika inda zan samu ƙarshen shi ban samu ba. Ban samu ba amma dai na san ƙarshen Mustapha yana auren Widiyan. Suna yin kishi da Izzatu. To amma dai ban samu ƙarshen ba. To kenan sai dai mu rufe shi a nan. Sai dai mu rufe shi a nan. Ya ƙare kenan. Darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana. Insha Allah littafinmu na gaba wanda za mu kawo muku akwai Duniyar Shahara wanda muna da complete ɗin shi a hannu na Fauziya D. Suleiman. Sannan akwai Daren Baƙin Ciki shi ma na Fauziya D. Suleiman wanda muna da complete ɗin shi a hannu.
So sai ku kasance tare da Tutar Arewa TV domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ina ganin comments naku fa sosai sosai, ina gani sosai sosai kuma ina jin daɗi sosai. Da fatan za ku ci gaba da ba mu haɗin kai. Kuna kasancewa tare da mu insha Allah. Kada ku manta da danna mana subscribe, share and like. Mun gode.